Ana dai wata ga wata a jamhuriyar Nijar, daidai lokacin da ƙasar ta Nijar ke neman samun 'yanci da kuma ƙwato haƙƙinta da ƙungiyar irin takunkuman da ECOWAS ke ci gaba da kakkaɓa mata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin kalaman da 'yan tawayen jamhuriyar Nijar ɗin suka yi akan juyin mulkin da Abdurrahman Tchiani ya jagorance yi da kuma yi wa Bazoum talala da kuma ƙin sakin Bazoum har yanzu. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin kalaman da 'yan tawaye suka yi da kuma irin yadda aka tattauna da Idris Madaki akan yadda suke nuna goyon bayansu akan tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, kuma sun ce cewa suna nan akan bakansu wurin ganin dole dole sai sun dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulkin jamhuriyar Nijar. Shi sa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin sauraron cikakkun rahotanni da kuma cikakkun bidiyoyin. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf ku ji irin yadda aka tattauna da ɗaya daga cikin 'yan tawayen Nijar masu ganin dole dole sai an dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki, wato Idris Madaki, tsohon ɗan wasan barkwancin nan wanda kuma ga yanzu ya juya ya je ya haɗe kai da wasu 'yan tawayen masu son ganin dole dole sai an dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Bari dai ku ji irin wasu kalamai wanda Idris Madakin yake.
Malam Idrisa, a baya-baya ƙungiyar ku ta FPL da ake zargin ma kamar ƙungiya ce ta wato tawaye ga gwamnatin sojojin juyin mulki. Kun gudanar da wani taro wanda kuka sake wani bidiyo da ake ganin tamkar ma har da barazana akwai a ciki zuwa ga gwamnatin ta soji. Gwamnatin da kuma daidai lokacin da 'yan ƙasa ke na'am suna murna da samunta. Shin menene bakasudin wato hitowar ku kuna ƙalubalantar ita wannan gwamnati?
Na farko dai ƙungiyarmu ta FPL, Front Patriotique de Liberation, ƙungiya ce wadda mun ka kafa saboda an yi wani ɗanyen aiki cikin ƙasarmu ta Nijar, wanda wasu sojoji suka tashi sun ka hamɓarar da gwamnati domin biyan buƙatar kansu ba biyan buƙatar ƙasar Nijar ba. Ta wannan dalili mu ko ƴan ƙasar Nijar muka tashi muka ce ba mu gaida ba, muka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta mai albarka domin mu kare demokaradiyya, domin mu kare al'ummarmu ta Nijar da faɗa cikin wani yanayi na wahala.
To Idrisa, a wannan ƙungiyar taku an hango huskar Mahmudu Sala kuma wanda ma kuka ayyana a kan cewa shine shugaban ƙungiyar taku. To wanda a zamanin mulkin Bazoum an hango shi kuma a fadar shugaban ƙasa da niyyar sun zo su ajiye makamai domin tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar. Wasu na cewa to kenan an yaba buƙata kuce ko burin ku ba a biya muku ba tun da an hamɓarar da gwamnati, kuna ganin wannan gwamnati soji ba za ta dama da ku ba, sai kuka koma ɗaya ɓangare domin ta da ƙayar baya.
To abin da nake so in tabbatar ma a nan da shi, ko da wani abu ne muka rasa, ba mu ba ne muka rasa wani abu, Nijar ce za iya cewa ta rasa wani abu. Saboda mi na ce ma haka nan? Saboda duk lokacin da shi Mahmud Sala ya fito ya yi magana tun lokacin baya, Mahmud Sala babu inda ya taɓa fitowa ya yi magana ya ce ku bani kaza ko a yi mini kaza ko a yi mini kaza. Ko kowadda ya buka girka aka yake a kanta kuma yake jan mu a kanta ita ce tun lokacin baya ya yi magana, ai maganganu suna nan ga hili, ba ɓoye ne suke ba. Ya nuna ma duniya cewa tun lokacin milkin Isufu ne muke cikin wannan gwagwarmaya, kuma ya nuna ma duniya cewa wanga tsari da Nijar take a kai ba tsari ne na gaskiya ba. Ya ce kun ga yau a Nijar ba mu da mashara'anta cikakka. Ya ce cin hanci da rashawa ya yi yawa cikin ƙasar mu ta Nijar, kashe-kashen mutane ya yi yawa cikin ƙasar mu ta Nijar, ba soja ba, ba farar hula ba. To bayan zuwan Bazoum, Allah da ikonsa kowa ya ga sauyin da shi shugaban ƙasa Bazoum ya kawo. Kowa ya ga sauyin da shi shugaban ƙasa Bazoum ya kawo. Dangance in ka ɗauko wajen cin hanci ya kawo sauyi, ya fara kama ɓarayi kowa ya gani, kuma ya ɗauki wani siga na wani da wani salo na kawo kwanciyar hankali, na neman masu kawo wani tashi hankali na kawo su kusa domin su zo su kama su ma su a gina ƙasa tare da su. To ta wannan dalili ne lokacin nan aka neme mu, kuma shi da kuma neman da aka muna, alƙawalin da ke tsakaninmu shine To za a ƙoƙari a inganta rayuwar 'yan Nijar, kuma za mu ƙoƙari mu kama duk wasu macuta da wasu mayaudara da ke cutar ƙasarmu a kawar da su domin a tsaida hanyar gaskiya, domin al'ummar Nijar ta samu walwala da wadata cikin ƙasar ta Nijar. To ka yi dalili wanda ya sa shi a lokacin aka ga shugabanmu Mahmud Sala a fadar shugaban ƙasa.
Ana ganin alal akalla kusan 'yan ƙasa duka aksarinsu sun yi na'am da wannan juyin mulki da kuma murna da abin da ya faru. Amma sai gashi ku kuna cewa sai kun ga bayan shugaban sojin juyin mulkin Abdulrahman Tiani. To hakan ya sa waɗansu na ganin kamar an yaba akwai waɗansu 'yan siyasa ko kuma waɗansu da suke amfani da ku ba domin cimma wata manufa tasu.
Mu 'yan ƙasar Nijar ne. Kamar yadda kace ana zargin cewa wasu 'yan siyasa ko wani abu, mu tahiyar mu ta ƙasa ce, ba mu da wariya na cewa wanga malami ne, wannan basarake ne, wannan ɗan siyasa ne, wannan talaka ne, wannan a'a, mu ta ƙasa ce, kuma tahiyar mu ta ƙasa gaba ɗaya ce. Kuna ganin mu ne ko kuna aza cewa a'a shi Muhammadu Sala shine bai raida ba, akwai wani abin da akwai ƙasa, babu wani abu ƙasa, tahiyar ƙasa ce. Cikin tahiyar nan tamuwa muna da sojoji waɗanda a tare da mu, muna da ministoci, muna duka mutanen da kai ba kai tsammani ba, duk suna tare da mu, duka suna tare da mu. Wannan gwamnatin mu sai mun kore ta, kaji bisa tahiyar da muke akai. Kuma mu
Aksarin masu hitowa suna nuna goyon bayan su ga hambararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, suna cewa ne a mayar da shi akan karagar mulkinsa bayan an hamɓarar da shi. To amma ku ba ku kawo wannan batun ba, kun dai ce kawai a gaggauta sake shi, kuka ce kuma sai kun wato ga ƙarshen wato shugaban sojin juyin mulkin Abdurrahman Tiani. Menene dalilin da yasa da'awarku ko kiran ku ya sha bamban da waɗansu wato magoya hambararren shugaban ƙasa Mohamed Bazoum?
A kira mu bai sha bamban ba, kamar yadda ka ce, ai kayi na gaya ma farko na ce kamar hanya ce aka bi ta ƙarya ta biya mu kai buƙata aka sauke shi shugaban ƙasa Bazoum. Kenan mu in aka maido shugaban ƙasa Bazoum, me yasa kuma za mu tadda wani wata hayaniya? Kenan mu muna tare a maido shugaban ƙasa Bazoum.
Madaki, an hango kamar aksarin ku cewa matasa ne a cikin bidiyon da kuka saki. Wasu na cewa watakila ko wani zahin kai ne ya ɗibe ku ha kuke tsamanin za ku kai labari a wannan mulkin na soji da kuma barazanar wato tawaye ga ita gwamnatin sojin. Har ma waɗansu na ba da shawara suna cewa kai kun tafka kuskure, me zai hana ku hito ku tuba ku ce a yahe muku, wato ita gwamnatin ko sojojin sai su yahe muku a matsayin ku na 'yan ƙasa. Me za ka ce akan waɗannan kalaman da ake akan ku?
Amma abin da nake so in tabbatar ma a kai shine, kamar yadda ka ce matasa, an ga hango matasa ko zafin kai, na ce ma tahiyar mu ta ƙasa ce, babu wani zafin kai da ya ja wasu matasa ko ja mu. Wallahi soyayyar ƙasar mu ce da kishin ƙasar mu da cuta da an ka jima ana cikin ƙasar mu. Matasan nan sun gaji, babu wani da zai ce ma wai mu zo a yi wani ba maganar nadama ba ce, maganar kwatar kai da neman inci ne da tabbatar da demokradiyya cikin ƙasar mu.
Masu sauraro, kun dai saurari irin kaɗan yadda aka tauna da aka tattauna da Idris Madaki, kun dai ji irin kalaman da ya yi. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku rayuwar a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto, musamman ma dai akan irin suka da Idris Madaki ya yi wa gwamnatin yanzu ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tiani da kuma yadda suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar ɗin. Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku rayuwar a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.